Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Naam, tukiwa tuko katika mwezi
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamun alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, bayan sallama muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken Nahjul Balaga ko kuma Tauhidi a Nahjul Balaga, wanda idan ba a manta ba a kashi na uku mun yi magana game da tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yanzu a kashi na huɗu za mu yi magana akan siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yana da siffofi, wanda game da tabbatar da siffofin Allah Maɗaukakin Sarkin nan an samu saɓani tsakanin wato ɓangarori na musulmai, amma dai mabiya mazhabar Ahlul Bait alaihimus salam ta daidai da yanda imamansu suka koyar da su shine siffofin Allah Maɗaukakin Sarki akwai a rukunin da suke cewa as-sifatul dhatiyya, akwai rukunin da suke ce masa as-sifatul idafiyya. As-sifatul dhatiyya ita ce siffar da take ba za ta gushe tare da Allah Maɗaukakin Sarki ba, wato ita ce wacce suke ce mata sifatuhu ainu zatihi. Sifatuhu ainu zatihi, wanda duk in ka ji a'imma suna korewa Allah Maɗaukakin siffa, suna korewa Allah Maɗaukakin Sarki siffa, suna nufin wannan as-sifatu za'ida ne, wanda ta hanyar da suke cewa sifatuhu laysat ainu zatihi, wa'ancan ɗin kenan. Su kuma imamiyya suke tabbatar da akwai siffofin da suke sifatuhu ainu zatihi. Kamar misali akwai ilimi, akwai ƙudura, akwai hikima, akwai rukunin waɗansu siffofi ne wanda suke tabbatar da wajibcin samuwarsu game da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda kamar Imam Ali alaihi salam yana kore waɗanda rukunin siffofin da ake abin nan ishara zuwa ga cewan siffofi ne za'ida. Imam Ali alaihi salam yana cewa kamalul ikhlasi lahu nafyu sifati an, ka gani cikakken ikhlasi ga Allah Maɗaukakin Sarki shine kore siffofi gabarinsa. To wannan kore siffofin nan gabarin Allah Maɗaukakin Sarki shine siffofin da ake cewa siffa ce za'ida ala zati. Saboda li shahadati kulli sifatin annaha ghairul mawsuf. Saboda ai kowace siffa ba ita bace abin da aka siffanta. Kamar ka ce mutum mai dariya, kaga dariya daban shi daban. Saboda haka in ka ɗauki waɗansu siffofi ka ɗora wa Allah Maɗaukakin Sarki, to ka sani da siffofin da Allahn abu ne mabambanta. Saboda haka shi yasa dole a samu waɗansu sifar wanda su ne haƙiƙannin zatin Allah Maɗaukakin Sarki, sifatuhu ainu zati, kamar al'ilim. Ilimi shine asalin zatin Ubangiji, ainu zatihi. Ƙudura da irada su asalin ainu zatihi ne, ba daban ba ne. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ba zatinsa daban, iliminsa kuma daban, ba haka ba ne. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki alimun ne, masani ne, kuma zatinsa asalin sanin ne, ilimin ne, wato sifatuhu ainu zatihi. Saboda kullu mausufin annahu ghairu sifa, faman wasafa Allah subhanahu faqad qaranahu. Duk wanda ya siffanta Allah Maɗaukakin Sarki ya gwamaya shi. Wannan sifatu za'idan da muke faɗa wanda wasu daga cikin 'yan uwanmu musulmai suke tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki. To duk wanda ya siffanta Allah da irin wannan siffofin faqad qaranahu, ya gwamaya shi mana. Ya gwamaye zatinsa da wata siffa, alhalin siffar daban kuma zatin daban. Alhalin asali sifatuhu ainu zatihi. Wa man qaranahu faqad thannahu, duk wanda ya gwamaya shi kuma ya mayar da shi guda biyu ne. Wa man thannahu faqad jazza'ahu, duk wanda ya mayar da shi guda biyu ya masa gutsire gutsire. Wa man jazza'ahu faqad jahilahu, duk wanda ya wa Allah yanki yanki gutsire gutsire to ya jahilce shi. Wa man jahilahu faqad ashara ilai, duk wanda ya jahilce shi kuma yayi nuni zuwa gare shi.
Wa man ashara ilaihi faqad haddahu, duk wanda ya nuna zuwa ga Allah to ya masa iyaka, ya haddada Allah. Wa man haddahu faqad addahu, duk wanda ya iyakance Allah madaukakin sarki kuma ya lissafa shi. So kaga a nan wajen in muka ce sifatuhu ainu zatihi, muna nufin waɗannan siffofi rukuni wanda in ka je gun malaman fanni, malaman tauhidi, malaman ilmul kalam, malaman aqida, a wajen Shi'a Imamiyya, wajen mabiya mazhabar Ahlul Bait, za ga akwai siffofin da suka ware suka ce su ne ainu zatihi. To sai mu zo kuma as-sifatul idafiyya, shine kaman al-khaliqiyya, kaman ar-raziqiyya da sauransu da sauransu, wanda su bayan Allah madaukakin sarki ya yi abin ne zai siffantu da su, kamar irin al-khaliq, irin su ar-raziq, irin su, wanda insha Allahu a darasi na 5 za mu zo kansu, wato kenan as-sifatul idafiyya. Amma yanzu za mu tsaya a nan, mu ne muku sallama a karo na biyu. Wassalamu alaikum marratan ukhra.